Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Yawa yaro.
Na'am baba.
Nan ne gidan hajiyar da na kawo ka. Amma abin da nake so na faɗa ma da farko, tana da tsauri, amma in ka fahimce ta tana da sauƙin kai.
Gaskiya ne.
Al'amuran suna yana da sauƙi. Yanzu idan ka je, duk aikin da ta baka ka karɓa ka yi.
Ina jin ka baba. Shikenan insha Allah baba.
Kuma duk kuɗin da ta ɗan lalo ta ƙirgo ta baka, ka karɓa ka yi mata godiya domin ita mai son haka ne.
To baba, ai ni ban da wani zaɓi. Da aikin da aka bani na yi, aka ɗauki 'yan canji aka bani, zan karɓa ban da wata matsala.
Madalla yaro, irinku zaƙaƙurai hajiya take nema. Ka gane ko? Sai ka ƙara dagewa akan abin duk da za a baka.
Shikenan.
To, an yi mana iso.
To.
Bismillah. Biyo ni. Ki huta ki ji daɗin ki, Hajjaju. Wannan sabon yaro ne na kawo miki kuma gogagge ne. Na tabbatar in kin ɗauke shi aiki za ki ji daɗin aiki da shi.
Na ji na gani baba, na kuma gode. Za mu yi magana.
Ina godiya. Allah ya ƙara ki ta ko'ina.
Godiya nake. Babu shakka wannan fuskar na santa.
Tabbas, amma babu shakka wannan fuskar taki na santa, amma ina tunanin a ina na santa.
Haba inspector, saboda Allah ka ɓata sama da shekara 2 kana neman yadda za ka yi kama Uwale, bayan kuma duk wa'innan shekarun ashe ma wai kana tare da Salma. Tabbas, tabbas gaskiya kai ƙaramin mai sa'a ne. Allah sarki inspector, to ai ban yi tsammanin ka kama haka sosai ba. To wai yanzu abin tambayar shine, soyayyar ka za ka tsaya ka kare ko kuwa aikinka na ɗan sanda da ka ɗauka wa ƙasar ka alƙawari akan cewar za ka ba da rayuwarka da ƙarfinka da komai naka wajen ganin ka kare mutuncin aikinka? Abin da nake so ka gane, ba fa kai kaɗai ne kake a cikin wannan tarkon, har da ni ne. Kuma abin da baka sani ba shine da Salma da Hamrat dukansu wa da ƙanwa ne. Domin kuwa Salma taka da kuma Hamrat tawa ciki ɗaya suke da Uwale da kake son kama. Haka zalika duka ukun 'ya'ya ne ga attajirin nan Alhaji ɗan kaka wanda nake ƙoƙarin bankaɗo sana'arsa insha Allah.
Ke, zo nan. Ba ki zuwa.
Me faru? Da wannan waye? Waye?
Yaya, wallahi yaya kai ka bar shi, ka karya shi yaya, azzalimi ne.
Ban ni kawai bashi, ai na gama ne.
Na san ka tuna ni, kuma ka tuna abin da kamin lokacin muna ƙauye ko? Ko dai kana mamakin yadda an kai muka haɗu da kai a nan. Amma kakka damu, ba zan taɓa ka a nan ba. Kawai na zo ne in sanya maka tsoro, sannan ka sani ni alkurma, ni zan yi ajalinka a garin ga. Ba dai ka ishe gonata ba?
Ƙarya kake, azalimi. Ta Allah ba taka ba. Sai na ga bayanka.
Ciro hulanka.
Saka mana.
Sa hulan. Ka kula, ka kula, ka kula. Don sai da aka mun warning kafin aka bani wannan kayan.
An gama. Ni na tuna.
Ikon Allah. Inspector Abubakar a cikin soyayya. A'a. Allah sarki. Har na tuna lokacin da mai gidan mu yake raye. Kullum huɗu basta gare ni shine, Abubakar ka kiyaye. Ka guji ruɗin 'yan mata a lokacin ƙuruciyarka. Domin a cewarsa 'yan mata duk sanda za su nuna maka ba na gaskiya ba ne. Kuɗinka kawai za su kwashe su yi gaba. Amma idan ka haƙuri ka nemi kuɗi, 'yan matan da kansu za su zo su neme ka. Kuma gaskiya faɗa, Allah sarki daɗi, Allah gafarta maka, Allah ji kanka. Wannan magana taka haka take, domin mafi yawancin 'yan matan yanzu abin da suke aikatawa kenan. Su yi wa samari wayo, su ƙwace musu kuɗaɗe. Sai dai ni Abubakar na yi sa'a, na yi matuƙar sa'a ga samun wannan yarinyar Salma, saboda na tabbata Salma ba kuɗi na kike so ba, ni kike so. Yanda kike so na da gaske zuciya ɗaya, ni ma zuciyata tana ƙaunar wannan kyakkyawar halitta.
Allah sarki, ga magani a gonar yaro amma rashin sani ya hana shi sha. Wannan yarinyar da ita kaɗai za ka yi amfani domin ka kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma mugayen harƙalolin da ake ƙulla a garin nan.
Sajan, ban gane ba.
Saboda ita ce ki kuma mahaɗi mafi sauƙi da zai kai ka ga masu ƙulla mugayen wannan harƙallolin gaba ɗaya.
Kai Sajan, kar ka sake kai wasa da hankalina. Yarinyar da nake so, yarinyar da duk duniya ban taɓa son mace kamar ta ba, ita ce kake danganta ta da mugayen ayyuka irin wannan? Ba zan taɓa ƙyale ka ba. Dole sai na hukunta ka. Hello? Ci gaba da magana amma ka sani duk abin da kake faɗa na yi rikodin ɗinsa, kuma dole za ka kawo mana proof a kansu.
Hey, lafiya na ganka a guje a haka?
Haba. Wani namijin aiki ne. Almajirai ne su huɗu. Ai, din azahar fa suke faɗa. Ba a samu wanda ya raba su ba sai da naje. Amma fa na ji jiki.
Wannan shine wani aiki? Raba almajirai kawai?
Ba na fatan wannan labarin ya kasance da gaske akan ki Salma. Wallahi ba na fata. A matsayina na saurayinki wanda duk duniya baki da masoyin da ya fi ni, kuma a ce ni ne zan yi sanadiyan tarwatsa rayuwarki da ke da ahalinki? Alhaji ɗan kaka, hamshakin ɗan kasuwa, kuma gawurtacce a fagen sarrafa miyagun ƙwayoyi. Ina ma a ce yadda Allah ya albarkaci wannan kasuwancin naka, a ce kayan da kake sayarwa al'umma kaya ne wanda zai inganta rayuwarsu, ba wanda zai tarwatsa rayuwarsu. Da kai da kanka sai ka fi samun kwanciyar hankali.
Ranka ya daɗe, a ɗan wajen ka can fara tuwo.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.